الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 26 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan 63 qissa min nihayati zalimin, wato kissoshi 30 koko 63 daga cikin kissoshin azzalumai. Allah ka tsare mu da zalunci, kuma Allah ka saba ma cikin waɗannan azzalumai. In muna ciki, ya Allah ka fitar da mu daga cikin azzalumai. Allah baya son azzalumai, baya son zalunci, baya son kuma azzalumai. Saboda haka mummunan sifa ce kuma mummunan ɗabi'a ce mutum har ya sifantu da zalunci. Allah ya tsare mu. Yau nan ba na 21 shine masra'u Abrahata al-Habashi, wato yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kashe wannan Abraha wanda yake ɗan Habasha ne asali. Shi wannan mutum za ku ji cikin kissa wanda yake abun nan ne. Wato ita duniya haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara ta, ya mallaka ma wasu ita gaba ɗaya, ya mallaka ma wasu wani ɓangarori suka yi ƙarfi, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Amma duk wannan dan a nuna cikakken iko ne na Allah tabaraka wa ta'ala, yana yin abin da ya ga dama. An ce an mallaka ma mutane guda huɗu duniya gaba ɗaya, wanda su ko ina mulkin su ya kai a duniya. Waɗannan mutane guda huɗu, an ce biyu musulmai, biyu kuma ba musulmai ba. An mallaka ma a wannan Annabi Suleiman da kuma Zulkarnain, su waɗannan musulmai ne, Allah ya mallaka masu duniya gaba ɗaya. Sai kuma a wannan shi Lamruth da kuma abun nan Buktu Nasar ko, su waɗannan su biyu su ba musulmai ba ne, amma kuma Allah ya ba su mulkin sai da suka kama duniya gaba ɗaya. Zulkarnain kun da ya gani cikin kisan Qur'ani, sai da ya ga mafaɗan rana, ya gama hudanta ko ina, sai da ya zagaya a duniya, kuma ɗan lokaci kaɗan Allah ya hore masa ya zagaye duniyan nan gaba ɗaya, kuma ko ina Allah ya ba shi ikon tasarrufa a kansu. To amma abin da zai nuna ma wannan shine yau duk ba sa nan. So saboda haka duniya kada ma ta ruɗi mutum don wani abu nata, ka kama ta a matsayin wuri ne wanda za ka amfana da abin da ke cikinta, ka jefar da wanda baka da abin nan ciki. In ka bari ta ja ka, to za a sha mamaki. Wannan saboda haka abubuwa ne ga su nan. An Ishaq, wato an Ibn Ishaq, shi Ibn Ishaq ɗin nan aka ce kalamu Ibn Ishaq huna suqnahu muktasaran, wato mun ɗauko shi nan a taƙaice. Wa ma bainal ma'kufaini min tawdihan, duk abin da aka sanya shi cikin baka guda biyu aka rufe ɗin nan, to ƙarin bayani ne, kamar yadda a can saman kan layin farko ya sa cikin aibil Yaman ko shine ma'kufaini. Maimakon ka ce bracket, mu ba bracket ake cewa da Larabci, ba brackets ba ne, su ne ma'kuf wanda aka sa shi cikin baka, aka sa shi cikin wannan abun nan ɗin. To ƙarin bayani ne. Ma ba'd ziyadati latifa ko at-tafifa ay liyastaqima al-ma'na, tare da ɗan ƙarin wasu 'yan bayanai 'yan kaɗan saboda ma'anan ta fito daidai. Domin wani lokaci wasu tarihin an samai kai tsaye to daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wasu kuma ba da ma Larabci suke ba, saboda ana ba da tarihin har da al'umman da suka zo gabaninmu. To kaga wani tarihin zai iya yiwa an samai cikakken tarihin amma ba da Larabci ba ne. To kaga tarjama, a ɗauko abu daga wani yare a dawo da shi wani yare, yana da wahala. Duk yadda mutum ya iya ƙoƙarinsa, to za a samu wasu abubuwan a rasa. Shi yasa wanda suke karanta littattafan Gazul Fikiri da dama, in kuka fara da mutane, in ba ya sa'a ba ku fara da mutum 10 ku gama da mutum ɗaya, sauran su tsere. Shi yasa ma galibi agalabiya mai karantarwa baya son ya koya ma mutane wannan littafin, ya ce bari a ɗauko littattafan Gazul Fikiri ya karanta, domin littattafai ne wanda za ka fara su da mutane, sadda ka faɗi sunan littafin suka ji daɗi kowa ya zo. Amma aka fara aka shiga ciki, to ƙarshen ta sai ku ƙarasa kai da mutum ɗaya. To ga ina amfani? A yi amfanin karantarwa, fa'idar ta shine ta je ta yaɗu.
To ba su da daɗi ne littattafan, saboda wani lokaci ba asalinsu da Larabci ba ne, fassarawa ake yi, tarjamomi ne. Kamar yanzu in ka kalli wannan misalin, wannan Dammirul Islam wa Abidu Ahlahu, kaga asalinsa ba abun nan ba. In ka kalli Masoniya, wannan Protocolat, asalinsa ma ba da abun nan ne aka ɗauko shi aka fassara da Larabci kuma aka fassara a da Turanci, Jews Conspiracy. To duk ko a jikin kake karanta a yanzu ɗin a Turancin ma, ko ka iya Turancin, wani wurin sai ya baka wahala in ba ka wanda ya ƙarfi sosai a ciki ba. To sai ka ji baka jin daɗi. Littafin da aka rubuta wani lokaci za ka yi ta ganin ma'anoni da yawa baka san su ba, sai ka nemo. Sai mai ƙarfin ƙoƙari zai ci gaba da karanta shi, da ya tadda wannan sai ka ga yaƙi, da ya tadda wannan yaƙi. Shi yasa mafi yawanci ɗalibai wanda ka ga ya zo ya sa Rijalu Haular Rasul ya gama daga farko har ƙarshe, to ba ƙoƙarin dagewa ya ba. Wanda wannan ya rubuta, wane ne, Sheikh Ahmad wani abun nan haka wanda ya rubuta. Saboda ɗan Misira ne, ya yi kalmomi masu ƙarfi cikin littafin sosai. To sai ya zama ɗalibai ba su jin daɗin wannan. Da an zo aka ce mutum ya karanta ga kalmomi guda kaza, sai ya nemo wannan kalma, sai ya nemo wannan kalma, sai ya nemo. To in wani kuma ya zo ya karanta ma, za a karanta irin karatu na ba a yi layi biyu, layi uku, kai da kanka ka ji ka ce a tsaya. To kaga sai ba da waya wahala. Haka Alqawasim min al-Awasim na abun nan ba, shi na Ibn al-Arabi. To shi saboda yadda yake ma shi littafin da sunan da matsalar da ke cikin littafin, matsalolin masu karya gadon baya, shi ma littafin mai karya gadon bayan saboda wuya. Saboda haka mutum da ya fara yadda shi kawai ce kai, shi wannan littafin bari dai ya canza wani. To kuma wani babu wannan abun a ciki. To ba dole wani lokaci wani abun ka yi ba dole. To saboda haka wannan shi ne. Yawanci in dai ba mu daina tunanin cewa karatun addini sa kai ba ne, to ba za mu je inda ake so ba. Sai ka gano cewa fahimtar shi, sanin shi, akwai abubuwan da sun zama maka fardu ainin ne ka san su, ba wai in ka ga dama ba ne, to shine za a dage. Sai ka yadda zuwa makaranta ba in ka ga dama ba ne, dole ne, lazim ne, ko ya zama kana zuwa makaranta ko ana zuwa wurinka ana, dole ka sa haka. To in ka ɗauki wannan cewa ashe yana da gayatu ahammiya ka koya, ka koyar, ko ka sani ɗin kai kanka ka koyo, ba wai in ka ga dama ba ne ka auna yau ka ga baka da komi sai ka ce za ka je makaranta. Radda ka ga kana da komi ka ban makaranta har sai ta mance da kai. Wannan kuskure ne sosai. Lazim ne sai ka yi ilimin nan, dole ne. Akwai abubuwan da dole sai ka san su sannan za ka iya gane alaƙar ka da kai da Allah Tabaraka wa Ta'ala. In ko baka san su ba, to baka san ta ba. Kun ga dai karatun mu na ranar da muka yi magana cewa dole ne fa in dai imanin nan zai amfani, to dole sai an kalli imani da ilmi. Ilmin nan da imani sai sun haɗu. Ga imani ga ilmi, abin da ya cancanci mutum ya sani, ya san matsayinsa, ya san matsayin Allah, ya san abin nan ba. To daga nan ne aka ce in ko babu su, kwata-kwata mutum ya fita daga ɓangaren da ya shafi Allah, an yi watsi da shi, an aje shi a wani wuri, ba shi da amfani kawai. Ya fito ko? Aka ce anna Abrahat al-Ashram, shi sunan shi kenan. Ai wannan shi yana cikin wani Bani Kunaisa, yana daga cikin wata kabila ta Bani Kunaisa bi Sana'a, wuri ne kamar yadda kuka sani, Sana'a kuma tana cikin Yaman a yanzu, albin Yaman. Wa kana nasraniyan, wato na bana kanisa ko bana kanisatan bi Sana'a, ya gina coci shi wannan wani abun nan Abrahata. Anna Abrahata al-Ashram bana kanisatan bi Sana'a, ya gina wata coci a wani wuri da ake ce ma Sana'a, ai bil Yaman ko a can. Wa kana nasraniyan, wato shi abun nan ne shi wato dan Kirista ne. Wa sammaha al-Qalis, ya ce sunanta Qalis. Qalis ɗin nan wa arada hajjun nasi ilaiha, yana nufin mutane su riƙa zuwa wurin su ma kamar yadda ake zuwa wajen aikin Makka, to shi ma yayi tashi a riƙa zuwa wurin. Yana so mutane su riƙa zuwa wurin, su riƙa zuwa wurinta. Wa arada bidhalika sarfan nasi anil hajji ila albaytil haram, yana nufin wannan abin da zai tare, wato ya sa mutane su daina zuwa wajen aikin hajji kamar yadda ake zuwa a ɗaki mai alfarma, shi ma a riƙa zuwa wajen Qalis ana aikin hajji. Kamar yadda in ba ku manta ba, yana an yi wani shugaban shi ma wanda ya so, ko da ba kuna ganin abin kamar wasa, da gaske shi yake yi. Inda lokacin yana kan mulki ne da abin zai tasiri. Ya ce shi bai ga dalilin da ya sa gwamnati take kashe maƙudan kuɗi ba wajen subsidy da ake ba mutane da suke zuwa aikin haji. In dai zuwa ne a je a ga duwatsu, a hau duwatsu, to suna da duwatsu a Jos, A mai da zuwa wurin, maimakon aje aikin haji, aje Jos a riƙa hawa duwatsu ana kallo. Haka ya ce. Kuma ana ganin maganan kamar ƙaramar magana ce, wanda inda abin in an ci gaba ana iya wayuwa gari a san wata rana ɗin haka za a ce su ba su ga abin da za a je a yi aikin haji ba ma, ba su ga amfanin shi ba. In ko haka ne, a je ga duwatsu nan a Jos a hau, in dai hawa duwatsu ne. To kuma mutanen mu su ji maganan su yi shiru, sai su yi dariya ma. Da yawa akwai abubuwan da muka samu kanmu a ciki yanzu nan ƙasan, da can da ake faɗi cewa ake ba zai yiwu ba. Aka faɗi aka ce zai fa iya yiwuwa wata rana ku wayi gari ku ne kayan ƙari a ƙasar nan, su ce a Najeriya a wayi gari a ce an daina cewa mu muka ce ko mu muka ce a yi a bari, ba zai yiwu ba. To yanzu ba a gani ba, bai yiwu ba ne? Ga mu nan kawai kayan ƙari. Da can ana cewa waɗancan su ne 'yan amana, yanzu mu ne 'yan amana. Duk inda ka je sun fi mu yawa. In ka kalli tattalin arzikin na gaba ɗaya, ka dunkule, ka kalli bankuna, ka kalli wasu strategic wurare, su ne a wajen. Ba mu da kowa, sai dai mu faɗi kawai da baki. Duk inda ka san ana kafa mutane ko ana ɗora mutane, in ka je wurin su ne. Yanzu da za ka je wata ƙasa ka ga 'yan Najeriya da suke makarantu a can da wasu strategic abubuwa, kuma duka ba musulmai ba ne, sun je on scholarship, sai ka sha mamaki. Wani ma mu namu daga nan shi ya ba ma waɗancan ɗin suka tafi can ɗin, kuma bai ba na shi ba. In ka je ka gani, ka ga yaran da suke ƙasashen waje da wasu abun nan ba, wanda sun tafi duk su ne za su dawo wata rana, su ne ke da abun nan kwalayen da za su riƙe ƙasan. Wala sai ka sha mamaki. Tamma kawai sai ƙarya kawai mu ta surutu muna cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In ɗaya ya yiwu, biyu sun yiwu, uku sun yiwu, a ce ya aka suka yiwu, a ce wannan coincidence ne. To mu kullum akan coincidence za mu ci gaba da rayuwa? To saboda haka za ka yi ta ganin su. To amma ba abu ba ne wanda mutum zai ta sa bakin shi cikin abubuwa. Wani lokaci gara ma ka ja bakin ka kai shiru, kai ta kanka kawai. Saboda haka wannan shine. Ay fasarafa nas, ay wannan ko ila baitillahi alharam, fasarafa Allahu anha nas wa awqada alhariq fiha. Allah tabaraka wa ta'ala ko ya kaudar da mutane daga wannan nashin, Allah ya kunna mata wuta ita inda ya sa. Qultu wa rawa ba'dhum anna ba'd al-arabi kana yataghawwatu fiha. Yace wasu sun ruwaito cewa wannan cocin da ya Qalis, za ku gan shi cikin littattafan tafsiri, cewa wai me yasa Abraha ta ya ce shi zai je tura Ka'aba? Sai aka ce a ai akwai abun nan ne, amma shi manufar shi ko akwai wancan din, amma dai akwai manufar shi na cewa da ma so yake canza ma mutane, maimakon a je Ka'aba a riƙa zuwa tashi. Amma wasu za su ruwaito cewa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kada mu riƙa zagin addinin su, su ma su waɗannan za su koma in muna zagin abin nan, abin da kafirai suke yi da abin bautar su, su ma za su koma suna zagin Allah saboda gaba da kiyayya, su koma suna aka ce mu ban masu nasu, mu ma mai namu, kada mu riƙa tsokanan su. To kuma maganan tana da haka take, kada mu tsokane su, mu yi namu, su yi nasu abin nan ba. To wannan sai suka ce da aka kotocin shi sai mutane suka riƙa zuwa ciki, yara suna bayan gida a cikin wannan fashtata ghadaban. Saboda haka sai ya yi fushi mai tsanani, wa jahaza jaishan yuridu hadamal ka'abatil musharrafa. Shirya rundunar shi, ya ce to abin da za a yi rama shi ma bari ya je rushe Ka'aba, tunda shi ma yayi ne a matsayin wannan. Ya taqaddamu jaishuhu ay filun azim. Saboda haka sai gashi rundunar su ta taho da giwaye masu girma, ko wani jirgi, wani wannan katon toron giwa shi ke gaba a rundunarsa babba. Wa saman wa ba'athat thaqifan ay thaqifun Aba Rughal. Ba kun gani can baya mun faɗi Abu Rughal ba? Su kuma Thaqifawa kabilan nan sai suka tura wani wanda ake ce ma Abu Rughal, wanda ma Abraha. Shi Abu Rughal wannan ne rajulun khirriti ne. An ce khirriti, kamar yadda na gaya muku, shine wanda ya san geography, ya san karatun geography, don haka zai iya wato sanar da yadda ake, ya iya map reading kenan. Don haka ya san hanyoyi duk inda za a kawai idan ya zo ya karanta, sai ya karanta wannan map, sai ya iya ganin yadda za a bi. Don haka sai aka zaɓai a matsayin wanda zai riƙa bi yana nuna masu hanya, shine zai ma Abraha ta jagoranci. To aka je can ya mutu a hanya, shine Larabawa suka riƙa jifan kabarinsa bayan ya mutu. Alidullahu ala tariqi ila Makka, saboda ya nuna masa hanya zuwa Makka. Saboda haka shine nan haka ko yayi. Wa kharaja Abraha wa ma'ahu Abu Rughal, suka tafi tare hatta anzalahu bil maghmas. Ba na ma mun ce shi a Maghmas yake ba, har ya saukar da shi a wani wuri da ake ce ma Maghmas. Falamma anzalahu bihi biha ay bihi, falamma anzalahu bihi Mata Abu Rughal hunalika, yayin da suka sauka can, a nan ne ajalin wato Abu Rughal ya kama shi, sai ya mutu can. Farajamat qabaruhu al-arabu, daga nan Larabawa suka riƙa jifan kabarinsa, suna kabarin tsinanne, tunda kabarin tsinanne ne wannan, tsinanne wanda ya zo ya yi jagoranci a je a rusa Ka'aba, aka ga bai da amfani. Wannan kuma ke nuna cewa taimako akan laifi laifi ne, taimako akan zalunci zalunci ne. Mun maimaita maganar nan mirara wa tikraran kwanaki nan cewa duk wanda aka sani shi azzalumi ne, to wani ya taimake shi akan wannan zaluncin, yin haka shi ma zalunci ne. Saboda haka wanda ya taimaki azzalumi, ko da da alƙalami ne ya bashi ya yi rubutu, ko ya bashi takarda ya rubuta zalunci akan zai zalunci wasu, ya rubuta akan wannan takarda ko kuma ya rubuta da wannan alƙalamin, to kuwa tabbas shi ma ya yi musharaka wajen zalunci. Don haka aka ce ranar lahira za a tattara su da shi da mai zaluncin na farko da na biyun da wanda suka taimaka, za a kulle su a cikin wani akwati na ƙarfe, sannan a jefa su cikin wutar jahannama, ba za su fita ba. Saboda mutum wutar jahannama ko ba a sa shi a cikin akwati ba aka jefa, balle akwatin kuma na ƙarfe aka jefa shi, to masifa ta kai masifa. Saboda haka aka za a jefa su a ciki. Ya fito ko? Saboda haka suka riƙa jifan. Fa huwa al-qabru alladhi yarjimu an-nas bil magmas, shine kabarin nan wanda mutane ke jifa a wani wuri da ake cewa ma Magmas. Wa qad taqaddama dhikru dhalika qariban, ba a daɗe ba mun ambaci wannan nan baya ko. Walamma wasala Abrahatu bi jayshihi ila Makka, yayin da Abraha ya iso da rundunar sai iso Makka, wato wa hadatha ma hadatha bainahu wa bain Abdul Muttalib, sannan abin da ya faru ya faru tsakanin shi da Abdul Muttalib, ai wato jaddun Nabi kenan sallallahu alaihi wasallam, shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasta'adda Abrahatu lil hujumi ala al-Ka'bati yuridu hadamaha, sannan Abraha ta yi shiri akan cewa ya tasamma Ka'aba zai rushe ta. Wannan abin da ya faru tsakaninsa da Abdul Muttalib abu ne sananne wanda an san shi. An ce lokacin da ya shigo tashin farko yana bayan gari, sai ya kore, ya sa aka tattara raƙuma waɗanda suke bayan gari kawai aka kore su, ya tattara su kawai abun nan ba. Sai aka zo Abdul Muttalib a wannan lokacin shine shugaba, aka je aka yi mashi magana. Da ya tashi ya je masu magana, suka je su yi maganar sulhu, ka ba mu raƙuman mu da ka kama waɗanda ka tattara ka abun nan. Shi kuma ya ce amma kai ko ka bani mamaki, a ce kana matsayin shugaba na gaba ɗaya na Larabawa, a ce na zo zan rushe Ka'aba wadda kuke girmamawa tun lokacin Annabi Ibrahim, sannan a ce wai da ka zo baka nemi komi ba sai ka nemi cewa kawai kai abin da ka sani a baka raƙuman ku da raƙuman ku da aka kore. Sai ce eh haka ne. Ya ce waɗannan raƙuma da nake da su su ne mallakata kuma su ne mallakan al'ummanmu. Saboda haka ni kuma shugaba ne, kuma duk shugaba yana damuwa da hakkin al'ummansa. Kun ji fa yadda su suka ce. Wani abun fa in na faɗi kawai ku daina, ba sai kun sa kun tura ni rami ba, kawai ku riƙa jin abin da na ce. In za ka gane ka gane da kanka, in ba za ka gane ba kawai shikenan. Su abin da suka ce, ya ce shi shugaba yana damuwa ne da abin da ya damu al'ummansa. Na haka ina shugaba a zo a kwashe dukiyar al'ummata a ce ban yi magana ba, to me amfanin zama na shugaba kenan? Na haka wannan dukiya da ka kwashe ita ce tamu, amma wannan Ka'aba da ka zo rusa ita kuma akwai mai ita, yana da rabbun, yana da mahal, wannan mun sani kuma ba zai bari ba, ba yadda za a yi bari a zuwa rusa masa ɗaki. Shi kuma ya ta mamaki cewa za a yi shi da ya zo wannan babban ɓarna ce kuma ga abin da ake masa, amma kuma yana yin shi ne ala basira shi ma. To duk da haka wasu suna cewa dai ya nuna Larabawa dai na da rauni a wannan lokacin, kuma shi yana da ƙarfi sosai. Domin ba haka ba to ai har a wannan ɗin ma ba za su bari ba, tunda abu ne wanda suke girmamawa. Ka duba fa mutumin da zai tafiya tun a wancan jahiliyan, in ya tafi wani wuri ya dawo, to fa ba zai je gidan shi ba fa sai ya fara zuwa wajen Ka'aban nan, sai ya zo ya yi gaisuwa, sannan bayan haka ne ya ƙarasa gida. Kuma duk wanda zai taho, in ma laifi aka yi ma wani, in ya ruga wurin, ko baban mutum wani ya kashe, idan wani aka fafarai ana so a rama, in ya ruga ya shige cikin wannan wurin, to ba za a taɓa shi ba har sai ranar da ya fito. Saboda suna girmama wurin, ba za su shiga wurin su yi ɓarna ko su zubar da jini ba. Amma an zo gashi za a rushe wurin, kuma sannan ba abun nan ba. Ala ayyati halin kuma haka Allah ya tsara. Waqafa alfil fi makanihi wa lam yastati as-sayra. Na haka daga nan sai ko da aka kai wurin da aka kai, sai wannan babban giwa ta tsaya. Aka ce in an tashi an nufi inda za a ƙara gaba wajen Makka, raƙumi ya ƙi tafiya. Kamar yadda alfadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta, a'a ina son ba da misali ne.
Kamar yadda ai lokacin da aka je Madina, da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, ba a taguwarsa an ce in an tashi abun nan ba ne, sai in an abun nan ɗinta sai ta matsa, in kuma an zo da yake nan Allah ya kaddara ya ce a ƙyale taguwan ne ta tafiya har sai ta kai inda ta tsaya kif, to nan ne zai sauka, nan ne za a yi masallaci. Aka bar ta kwate ta tafiya, kowa na so ta je gidan shi, wani ya kama akalan ya ƙoƙari ina ma zai kaɗa ta ta yi wajen gidan shi. Ya ce ku ƙyale ta ita ma, da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta ita ma da umarnin Allah take tafiya. Na aka batta har sai ta kai inda ta tsaya da kanta ta durƙusa. Aka batta ta tafiya har sai da ta kai inda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaida ta. Ya ce to a nan aka ce mu yada zango, a nan aka ce mu gina masallaci. Allah ya zaɓi wurin a ƙasa doron abin nan. Saboda haka wannan wurin zaɓi ne na Allah, da Allah ya zaɓa cewa a yi masallacin Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? To ita wannan ita kuma sai aka ce idan aka tashi za a nufi ɓangaren Makka sai ta tsauna, amma aka juyo ta a dawo gida sai ta taho. To saboda haka kenan ya ga an gane wani abu. Saboda haka dai ta tsaya nan tun da shi ga abin da ake so. Wa anzalallahu ta'ala ba'sahu alai, nan ne fa Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko masa da yaƙinsa, wannan masifa aka samu jarabawa. Qala Ibnu Ishaq arsalallahu alaihim tayran min al-bahri amthalul khatatif. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko masu da wasu tsuntsaye daga rafi suka taso, kai ka ce ki abun nan ne, ƙugiyoyi ne, kamar yadda ka san ƙugiya na kama abu, to haka suka taho da abubuwa suna abun nan ɗin mutane. Ma kulli ta'irin minha thalathatu ahjarin yahmiluha, kowane tsuntsu yana ɗauke da duwatsu uku. Hajarun fi minqarihi, dutse ɗaya a wannan bakin shi, abun nan shine minqar, wajen tsinin bakin nan. Ya sunan bakin tsuntsu shi? Na? Ban ji ba. Bakin tsuntsu? Na? To bakin shi tsine gare ai shi. A ai ya ƙafafun shi ba, ƙafafun shi ba, abun nan ɗin shi ba, ƴan ƙafafun shi ba suna da sunan yatsun wannan ɗin shi ba, akwai sunan su ba. To bakin shi fa minqar. To bakin shi tsuntsu. Da ba wanda ya faɗi mu. To saboda haka shine minqar, wannan bakin nashi. Wa hajarani fi rijlaihi, sannan duwatsu guda biyu kuma a kafafunsa, ɗaya a kafar dama, ɗaya a kafar hagu. Na haka duwatsu a baki, duwatsu a kafafu, yana riƙe da su. Wa amsalu, ai wannan ba amsalul hims, dukan za gansu kaman daidai irin kaman ƙwayan wake, irin waɗannan yan abubuwan nan, ko wanda bai kai yan ƙananan dai ƙwayoyi waɗanda suke masu daidai da abun nan. Kada kwatanta shi kamar ƴar tsakuwa ce, amma kaman ta yi kama da abun nan ɗin wal adas, kamar irin waɗannan abubuwan yan kaman wanda ake na ful da waɗannan yan ƙananan abun nan, haka aka yi su duwatsun. La tusibu minhum ahadan illa halaka, ba wanda za ta jefa da dutsen nan face sai ya halaka. Walaysa kulluhum asabat, abin nan ba, ai wa kharaju haribin, ba dukkan su ne ta same su ba. Wa kharaju haribina, sai suka fita da gudu, yabtadiruna tariqa allati ja'u, suna rige-rige wato hanyar da suka biyo. Fa kharaju yatasaqatuna bi kulli tariqin, suka koma suna fada kowace hanya, wa yuhlikuna, suna halaka, bi kulli mahlakin, duk wani wurin halaka sai da suka fada. Wa usiba Abrahata fi jasadihi, su ma abun ya same shi wannan abun. Wa kharaju bihi ma'ahum yasqutu an mula an mula, shi kuma suka fita da shi a lokacin, shi kuma yana sai ya fara diddigewa. Lokacin da aka fita da shi kawai gaɓoɓin shi daidai kowace gaba ta gutsure, kowace gaba ta gutsure. Haba, azaba daga Allah, Allah ka tsare mu. In Allah ya yi fushi malam masifa ce, muntahal musiba. To saboda haka masifa kada ma mutum ya neme ta, kuma ya mutum ya ta roƙon Allah, yana yawaita tuba da istighfari, mutum yana istighfari da tuba cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga fitina, kada mu shiga fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka riga aka Allah ya fushi, to abun babu daɗi. Na haka shi wannan da yake ji da kanshi yana ganin abun nan ne aka sa, wato yana ta fa abun nan ɗinsa yana ta gutsurewa, gaɓoɓi gaɓoɓi aka dinga gutsure masa, kamar yadda za a ce in tetanus ta kama mutum, to ai tetanus ita za ta ci ne ma, ba wai wannan gutsurewa take, gaba gaba suna gutsurewa, guntu guntu haka, tunda wannan duwatsun sun jefe shi, sai aka sa shi shugaban gaɓoɓinsa su riƙa guntulewa wani bayan wani. Duk inda ka san jiki gaba ce, to haka take gutsurewa kamar yadda take gaba gaba. Kullama saqatat ammula, duk lokacin da kan gaba ta yanke kaman kan yatsan shi, Ittaba'aha minhum muddatan, aiko a wannan sai abun nan ba, sai wannan ya biyo lokaci nan take, sannan tamuthu qaihan wa daman. Bayan nan in an zo sai ya zama in wannan ta gutsure sai ta ɗauki wani lokaci abun nan ba, sai wari da jini ya dinga zuba kuma ta wannan wurin. Hatta qadamu bihi ay sun'a, har suka iso da shi garin su, tunda dai shi shugaba ne, a gudu da shugaba, komin ta ɓaci dai a gudu da shugaba bayan duk wasu sun mutu. Wa huwa ai sai gashi ya koma a lokacin nan ya rame ya gutsutsure, mithlu farhi ta'ir, kai ka ce ya koma kaman ɗan isasshen tsuntsu da aka samu, kaman ɗan kaza ɗan ƙaramin nan. To haka ya koma ya matse ya matse ya gutsutsure ya koma ɗan ƙarami. Fama mata hattan sada'a sadruhu an qalbihi fi ma yaz'umuna, yace bai mutu ba har sai da wato abun nan ɗin shi ya matse, ya zama na ƙirjin shi ya matse, ya koma ya matse jikin zuciyar shi gaba ɗaya, ya koma ya tamuke, kamar ka ce ma abun nan sai da ya tamuke ya koma ya sannan ya balle ya mutu. Haka yayi fi ma yaz'umuna, cikin abin da suka faɗi. Wannan yana nan cikin tafsirin Ibn Kathir wa ma ba'da bi tasarrufin. Haka dai. Amma qa'idul fil wa sa'ibuhu wa sa'isuhu ko shi wanda yake mai jagoran, wanda yake shi jagorantan asalin giwan wanda ke tafiya da ita, wanda yake abun nan ɗinsu. Shi Ibnu Ishaq ya ruwaito an Aisha radiyallahu anha ya ce ra'aitu qa'idal fili wa sa'isahu bi makkata a'maini ay maq'adaini yastat'amani. Yace na ga waɗanda suke na ga waɗanda wanda yake jago, wanda yake mai shi, wanda yake kan giwan, da wanda yake korata, da wanda yake tare da abun nan ɗinsu. Ya ce ya gan shi a can a Makka wata rana, zamani ya kai zamani, shi ya makance, yana zaune a wani wuri, su biyu sun makance, abin da za su ci ma ya gagare su, suna neman abin da za su ci. Saboda haka abin nan ne, kun ga ran nan ba muna magana ba, wani bawan Allah yake magana nan, yana maganan zalunci. Shi wannan kanshi maganan dan dai ba a karatun yanzu wani ya faɗi, kuma tun da ya balle shi ma da ya tafi, dama ina jin bako ne ko malama bako ne ya zo daga wani wuri, sai ana maganan yanda ake yi game da yadda mutane suke cutar mutane game da zalunci. Sai magana yake cewa suna da shugabansu wanda suke zuwa sawo shanu, kun tuna ko? Sai ya je ya sai abun nan, ya zalunci mutane, a kama abun nan ɗin mutane. Ya ce da aka zo ana mai magana su sama mutane wanda ya mutu ma su kawo su gasa su sama mutane, a mai magana ya ƙi, wanda ya mutu fa su yanko shi su gyara su sai da mutane. Aka yi mai magana ya daina yin wannan abin ba daidai ba ne, ya ƙi bari. Ya ce to a yanzu sai da ya kai ga yanzu 'yar Murtala guda biyu ma ta gagare. 'Yan Murtala ya ce ko? Ya ce yanzu yana nan 'yan Murtala guda biyu ma suna gagare shi. An san 'yan Murtala ko? Ehe. Ladan wace ce 'yan Murtala? Yawwa. Ehe. Dan yanzu ma wuya ta sa ko hoton kuɗin ma mu sani ba ma. Kana ma gane hoton kuɗin yanzu sai dai in ka kai su wajen sayan abu ka ji sun ƙi azzaka. Lokacin ka zaro su kawai za to hoton mai to wani ma hoto gare su? A yanzu hoton nan ba shi da amfani ma. To yanzu ba ka ma tuna hoton, saboda in ka tafi yanzu kusan waccan Murtalan ta da yanzu ta kusa fin mai haɗe da wane ne hoton ɗayan ma, wai wane a jikin ɗayan mai guda biyun nan? A ko ba sunan su dubu hoton mutum nawa gare ta? Eh eh ₦1,000 hoton mutum biyu ne ko? Eh, mai hoton mutum biyun nake so a ce, ai ba sai an faɗi ma kuɗi ba, ana ganiya ba. To da in ka tafi da 20 sai ka je da ita ta tasiri, yanzu sai ka je da hoton mai guda biyun. Wannan hoton na Murtala yanzu kusan yaro ma in ya ga dama in ka bashi ta ya jefar da ita kawai, ya jefar da ita. Yaro kawai shi ma in ka bashi yanzu ya diba ya ga wannan mai hoton koriyan nan ce, kawai in ya ga dama yana wasan shi sai ga yana haka da ita a ƙasa, yana goga ta jikin kujera, yana goga ta kawai yadda ita ya tafiye shi. Da ka ba yaro kuɗi yanzu ƙarami sai ya duba ya ga wacce ce ka bashi, ka gan ya ga ja ko ya ga wannan koriye ko ya ga mai wancan taron jama'a, duk taron nan yanzu na banza ne, sai ya jefar da ita kawai tafiye shi. Na? To mutanen duk sun haɗu sun zama na banza.
Da wa ɗin da zo ɗin da biyan duk sun zama aiki, duk sun zama rami kawai. To saboda yadda ita kawai ta biye shi kawai yadda ita. In goron sallah ka bashi ka gamu da shi ka ɗauko wannan abu ka bashi yanzu dan ka in dai bai ga wancan daga wancan jai mai ɗan abun nan ba a baɗa daga nan abu guda biyu a ban gawa yadda ita kawai yadda ita ya tafiye shi. Dan ka bashi mai rawani ma yanzu bai damu da ita ba sosai. Kawai kalla ya kai rawani ne to balle ka ɗauko wannan jan mai wannan abun ka bashi ta ce ta na sabuwa sabuwan me yadda ita zai yi wallahi komai sabuwar ta kawai zai kalla gaban ka ne ansa in ya matsa gobe yadda ita me zai bayan ya saba ta da amfani yana kai ta shago ba za ta so mai komi ba yadda ita zai yi. Ka ji ko yadda ita wallahi da ita zai yi. Wani ma fara yaron na ce maku ₦10 ce ko ₦5 da aka gaishe yana taka ta yana taka ta aka ce kuɗin kake taka sai ce ₦10 ce fa. To yanzu ba sun fita ma daga layin kuɗi ba shi a wurin shi. Ka ji ko? To kaji ma an ce an ba mahaukaci ma Murtala ya ce bai so. Wani ma sai ma wazi ya ce ku ji tsoron Allah ku. Daga wani mahaukaci aka ba ya ce wallahi jama'a ku ji tsoron Allah ku daina babu irin waɗannan labi za mu da su. An ɗauka hauka ne, ba hauka ba ne, ya ga ba abin da zai da ita. Ya je wurin mai shayi da ita a korai ka tafi kawo mutane wuri ba na ₦20 inda ba gayan biredi kake so a ɗan yankan ma ba. To kaji ma ba ma na 20 yanzu ko ba yanka. To kaji mashaya shayi suna na ya yi tsada ba da komai ba bai tsada ba, fulawa ce kaɗai ta yi. Bayan biredin da ake saye 250 ya koma 750. To nawa kenan ko 700 ya koma abin lalle so nawa ya linka. Komi gashi nan. Allah dai ba mu mafita. Kawai mutum ya saki kawai in kana ta rayuwarka kai ta roƙo Allah dai ya taimake ka ka ga inda za ka kai ka mutu da imani. In an zo kawai ka tafi shikenan. Amma yanzu maganan wai ka ce wai wani magana abun nan duk abun da ka ɗauka ka ce za ka yi ta magana kan shi ma to za ka yi ta tokalo abun da ma za ka sa mutane su damu ne kuma ba mafita ba ka hannunka take abun nan ba. Allah dai sauƙaƙe. Saboda haka suka kasa abin da za su ci. Wa qala Ibn Abbas an at-tayr al-mursala, wato shi yayi magana akan wannan tsuntsun al-mursala wanda aka turo ala Abraha wa qaumihi, wato ala tayr al-mursala akan tsuntsun da aka turo akan wannan Abraha. Yace kana tayran laha kharatim at-tayr ka kharatim at-tayr, tsuntsaye ne suna da hanci da wannan zumbutun kamar irin na tsuntsaye. Wa akuffun ka akuffil kilab, amma fa kafafu tafinsu wanda suke da shi na a wannan din irin na karnuka gare su, amma su babba ne mai ƙarfi wanda zai ɗauki abubuwa. Kasu dai alamar tsuntsaye amma kuma abun nan ɗinsu kofatansu inda suke ɗauka abun nan irin na karnuka aka yi masu. Saboda haka suka ji masu sosai. Kuma giwa dama ba ta son kare, ba ta ma son ta ga kare. Giwa ta ga kare ta shikenan ba su abun nan ba. Kaman kura ce, kura ba ta so ta ga kare, ce abun nan ba. Qala al-ustaz Sayyid Qutb, malam ya ce wa mimma ta'zumu bihi al-qudra ay an yu'khadha min man ista'adha bil fil wa huwa adkhamu haywan min zawati al-arba'a jisman wa yuhliku bi haywan saghir wa yuhlak. Yace yana daga cikin abun da zai nuna maka gane cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala, ka gane lalle Allah mai iko ne. Mata kuna fa surutu ina ji daga nan, kuma shine dama rana na kawo ƙarar ku ne maku kashedi kuma ba ku ji ba. Magana ku daga nan ina ji. To kun ga kuma ba ma wanda ya zo nan balle ku ce ƙarar ku ya kawo, ni na ji da kaina. To ma kawo ƙarar ku sai me? Amma ku daina mana surutu, ku saurara ku ji abin da ake cewa, mu kalli abin da ake so mu roƙa, mu ta abin nan ba mu. In ma ba ki ji ko ba ki da littafi, yi zaman ki tunda dai Allah ya sa kin zo ki ta tasbihi, ko ba ki tare da mu yi ta tasbihi. Amma surutun nan shine babban laifin da ba mu so. Ta saboda haka wannan yake cewa yana daga cikin abin da ke nuna cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala, wato a kama wanda yake jin shi wani abu ne da giwa, yana takama da giwa, kuma giwan nan wa huwa adkhamu haywanin, wato ita ce daga cikin dabbobi masu gaba masu kafa huɗu, ita ce dabbar da tafi girma. Yawancin ba a cika dai yaddiya ce, amma in dai giwa toron giwa ne babba, to.
A galabi ya kusan babu dabbobin da suka fi shi masu kafa huɗu, yana gaba da abin nan. Don ko ɓauna bata kai giwa girma ba, sai dai in yara ne dukansu 'ya'ya ne, wannan babban ɓauna, wannan kuma ɗan ƙarami. Amma dai haɗaɗɗen toron giwa wanda ya kai ƙarshe, to kusan shi ne ba wanda ya fi shi girma daji. Amma kuma ku kalli ikon Allah fa, yanzu giwan nan a yadda take da girman nan kuma bata kai fa ƙarfin zaki ba. Sai aka zo aka yi musu daban-daban yadda kowa da irin abun nan ɗin shi. Koko ta ya fita ta fi shi. Zaki fa shi ake ce ma sarkin dawa ne gaba ɗaya.
Gaba da gaba suke yi ba, shi hawa yake yi.
Ina?
Sai ya dinga da abin nan ya dinga cire nama.
A dai da haka nan ɗin da ta fi ƙarfin shi ba ya ta mako shi da shi da itacen ba. Kai dai ka bar su kawai a yadda kowa Allah ya tsara mai abin nan ɗin shi. Na? Ita da take tura itace da kanta, in ta ga dama ya hau dajin ta mako ta da itacen da ta fi shi, in ta mako za ta danne ba sai ta mako shi da shi da itacen ba. To, na? To. To kaji. Kowane da yadda Allah ya yi shi. Abinda gashi na yanzu a filin kana so ka kalla, ka kalli namomin dajin mana, ka ga yadda suke fafata a dajin, ka ga yadda ake bugawa da shi da su da su. Ka kalli fa ɓauna, masifan bala'in faɗa irin na ɓauna. Amma zakokin nan suka sa su gaba, sai ka gan su gaba ɗaya garken gaba ɗaya sun ruga. Na? A to. To amma fa duk da haddada halin dabba, haka aka yi su dai. Ba su tunanin abin nan. To, amma kada mu koma ma kansu har ai gardama. To, yale su kawai gane abin da ake zuwa gane. Kawai ana maganan dai giwa a matsayinta na babba, ƙato ce ita dabban nan babba ce, ita ce babba da aka sani a cikin dabbobi masu ƙafa huɗu. Amma sai gashi da Allah ya ga dama dan a nuna shi ke da iko, sai ya ɗauko tsuntsu ɗan fitil wanda bai wuce girman hannu ba a abin nan ɗinsa ba. Shi ko ɗan wa yuhlak, ai a halaka shi bi haiwanin saghir, da ɗan dabba ɗan ƙarama, la ya zaharu lin nazari, wanda lokacin ka kalle ma lokaci baka iya ganin shi, domin ai wasu cewa suka yi tsuntsayen ƙanana ne kamar yadda ka san mashin lera. Wannan mashin leran nan, ɗan Borno, ka san mashin lera? Na? Baka san ta ba, baka taɓa ji ba ma? To. Baka taɓa jin mashin lera ba ko? A to. Ɗan tsuntsun nan wanda yake yin gida a zaure, ka san shi, wanda zai zo ya samu zaure ko ya samu daidai kusa da abun nan ba, daga cikin abun nan bai da asusu ba kuma ya fito. Kaji ya ce cir, ya falla da gudu, dan wani dan abun nan gashi da ɗan ƙarami kwandalelan kai. Ka gane shi yanzu? Banda tsadda fa. Eh? Ka san tsadda amma? Yawwa, waje ɗan Borno. Malam Sani, chairman, kana jin fa vice chairman ana ta tambaye shi bai sani ba, kai shiru.
Ai ba zai sani ba.
Na?
Ai ba zai sani ba.
To gaya mai. Chairman, kaji ya ce yawwa chairman nawa. To kuma chairman naka sai ya shiru ko shi yayi wani wuri ba ho.
Ina abin da
To gaya mai, bambance mai da mashin lera da tsadda.
Da tsaka.
Chairman kenan, oh chairman.
Ai ita ita wannan mai a wannan nan wanda ke yin gida o gidan o mai yawo cikin ɗaki, cikin gida, cikin zagaya haka.
Ita wa tsakan? Wa tsaka? Eh. Eh.
Mai kamar jemage amma ƙarama ce, ƴan ce.
Eh.
To ita ai nan take cikin ɗaki take gidan an gidan haka da.
Ita ce wato?
Eh?
Ita ce wa?
Ita muna kiranta.
To, aiki ya kai aiki. To ai ga 'yan garin ku nan sun zo baƙi, kai tambaye su su gaya ba.
Ai ni ka tambaya.
Ka gan su nan baƙin mu ne yau, ga su nan daga can wajen suke.
Ba ni ka tambaya ba.
Eh to ka tambaye shi, na ba ka izini ya gaya ma. Ya muke ce mata a gida za ka ce? Allah zai mana wayo.
Wallahi da ban
Eh. Kaji to kaji Aliyu yana gaya ma. Aliyu ya kace a sunanta? Ya tsalli. Ya tsaddi. Ita ce waccan mashin lera? Eh.
cikin ɗaki o
Eh, wasu tsetsewala ma suke ce mata wai tsetsewala. Eh. Na? Moli moli. Sunanta ne wannan? Kaji moli moli wasu.
To tsaddafa ita saniya, malam saniya tsadda take ita.
Mu dai gaskiya abincin da ake ana ce mishi shaboli.
Shamoli.
Shaboli.
Shaboli.
Mai ɗan jan nan ba?
Eh, mai ai kala biyu ne.
Ya kala biyu.
Akwai ja, akwai wadda take.
Wacce ce a ja.
Ehe.
Namijin shi a ƙura abin nan.
Ruwan toka-toka. Ehe.
Amma
To shi kenan. To so ake dai a gane abin. Wato wani lokaci shi irin waɗannan abin muhawarar makaranta ita ce wani zai ma riƙe shi. Idan aka tafi ya tuno da wannan abin da aka yi da tattaunawa nan, bai mance wannan abin, bai mance wannan labarin da aka yi. Shi yasa da muka je abin da muka haɗu da mahaddata Ƙur'ani, diga-digan wannan goni-goni suka zo. Da suka zo su ne ma yara nasiha, suka ce abin da suke ma yara nasiha ga wanda yake so ya haddace Alƙur'ani, to kada ya ce zai riƙa yi shi kaɗai, ya samu abokin yi su riƙa zama tare suna yi. Ya ce karatun da za ka yi da kai izu 20 kai kaɗai, gara kai izu 5 kai da wani. Saboda idan kana yi da wani sai ya yi ma gyara, wannan inda ya gyaran nan ka riƙe shi kenan. Duk radda ka zo kana karanta ka tuno da wannan zaman ya yi ma gyara nan wurin, to ba za ka mance wannan wurin ba. To amma in kana yi kai kaɗai, da ka mance buɗe Ƙur'anin za ka yi ka kalla, da ka mance buɗe Ƙur'anin za ka yi ka kalla. To in ka saba da kallo, to duk radda kana karanta sai ka ji kamar sai dai ka kalla sannan ka tashi, to ka samu na ƙasa. To kaga amfanin makaranta kenan. Wani lokacin aka ɗauki mas'ala aka yi magana kan ta aka tattauna, wani in ya fahimci abin daga nan shi kenan ba a ƙara samun matsala. To kuma ita makaranta so ake yi abin da ka san shi ka san shi, kai ta ƙara gaba, ba kullum kai tsaye wuri ɗaya ai ta maimaito ma masail, ai ta maimaita ma mas'ala ɗaya kullum a ce sai an yi magana kan ta ba. To amma mutane za ka ji suna ta cewa gaskiya su dai a yi kaza maimaita. Da wannan karan ban so mu yi magana kan abin nan ba, akan kwanakin Zulhijja ba, saboda na ga mun yi su, mun yi su, mun yi su, kawai an yi magana kansu, an yi magana kan falalarsu, an yi magana kansu. To amma daga baya kuma wasu su ta fara magana, ai ya kamata dai a tuna wata mutane in ba tuna musu ba. Saboda haka yanzu na ga zo da wani ran nan kawai sai ya turo man wani littafi mai fa'ida, Alhaji Bashir yana turo man littattafai da yawa, sai ya turo man wani 44 fa'ida da za a samu a cikin fi ashar Zulhijja. Yana ce to bari mu samu mu je mu yi shi, yana can wajen bugu. Mun yi magana da su abun nan ba, in Allah ya sa an samu zuwa gobe ko jibi sai mu ɗan ƙara aje goron nan kaɗan, mu sa shi a cikin leda mu kulle saboda kada ya yi abun nan ma. Goro mu sa shi a garara kenan ko, tunda goro a garara ake sa shi maganin bushewa. Sai mu ɗan samu mu cusa wancan cikin 'yan kwanakin da za mu shiga insha Allah ta'ala, saboda mu tuna ma kanmu abubuwa. Kada mu zo mu yi sakaki ga wasu abubuwan sai bayan mun abun ya wuce mu karanta littafin mu ji mu ce da mun san kau da su, da mun yi su da ba mu bari ba. Kuma ba tabbas na cewa in an ga wata shekara wata za ta zaga wata tadda mutum. Saboda haka kowa ya tara kuɗi dai yanzu kawai aka kawo littafi sai kuɗi yana nan tafi insha Allah. Jiya mun abun nan yana wurin bugu. Muna dai fata Allah ya sa ya samu koji, an ce mun an auna yadda za a samu da yau ko gobe, an ce wataƙila sai ya kai jibi. To kuma kwanakin na ga sun kusa zuwa. Na? Eh, insha Allah bari to ai gobe Litinin ko? To an samu ragin abun nan ɗin kwana ɗaya. Insha Allah za mu zo. Bai da yawa littafin sosai, sai dai fa'idoji kuma har 44 ne. To saboda haka sai mu zo, mun ga da yawa sosai mu riƙa bari mu ta yi nan har dare. Ko Malam Sani?
Kuma kai kaɗai ba ni kaɗai nake ba. Ba kwana ba da kai.
Hadisi na gana wata wace wani wasan kwana nan ba Malam Sani.
To mu kwana mana.
Yawa.
Ba alheri ba ne?
Allah ya taimake mu. To insha Allah yana nan zuwa insha Allah za a bugo shi a wannan ba. To shi ne nan yana da fa'ida sosai da Sheikh Salul Munajji ne. Kun ga da ya mana na Ramadan ɗin nan, ai kaga mun ji fa'idojin sosai da ya ga mana har uku muka yi, da muna tunanin mu ɗaya sai da muka yi guda uku daban-daban. To wannan ma nashi ne, shi akan goman nan kawai yayi magana ya rubuta littafi akai, goman Zulhijja. Na'am. Qala al-Ustaz Sayyid Qutb, shi dai ga abin da ya magana ne, ya ce wannan shine abin da ya magana, a ce wannan ya ƙaramar dabba ta halaka wannan babbar dabba, ka ya ce wannan alama ce ta ba wannan Allah mai iko ne. Wala yudraku bil basar, wani ma ba iya ganin su. Haythu saqahu al qadar, lokacin da kaddara ta zo da shi, la raiba indal aqili anna hadha akbar wa a'jab wa abhar. Wannan abu ne wanda mai hankali ya kamata ya tunani, Ya gano lalle wannan abu abu ne mafi girma, mafi ban mamaki, mafi ɗimautawa. Yan ƙananan tsuntsaye su zo su dinga halaka giwaye da waɗanda ke kan giwa, kuma ba wurin gudu. Ya fito ko? Sharhu ma'anil ayat, wannan sharhi ne na ma'anonin ayoyin kamar yadda ya kawo su. Qala ta'ala alam tara, baka gani ba ne? Ai qala al-farra al ma'ana alam tukhbar, ba a baka labari ba da aka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To alam tara din ma'ananta ai alam tukhbar, ba a baka labari ba, haka Farra ya ce. Wa qala al-Zajjaj, shi kuma ya ce alam ta'lam, baka sani ba abin da ya faru. Wal khitabu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, magana kuma ana yin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda ubangijinka yayi ma mutanen giwa ba, baka ga yadda yayi masu ba. Alladhina qasadu takhrib al-ka'ba min al-habasha, wanda suka zo da niyan za su rusa Ka'aba, suka taho tun daga Habasha. Wal ma'ana qad alimta ya Muhammad, ma'ana shine ka sani abin da ya faru, ka sani. Au aliman nas almawjuduna fi asrika, ko kuma mutanen da suka yi zamani da kai ma sun sani. Wa man ba'dihim, da wanda suka zo bayan su, bima balagahum min al akhbari, da abin da ya zo masu na labari almutawatira, wanda yake hanya hanyoyi da yawa, wanda ya zo ta nan, ya zo ta nan, min qissati ashabil fil, da kissan waɗannan mutanen giwa. Wa ma fa'ala Allahu bihim, da abin da Allah ya yi da su. Fama lakum la tu'minuna, me yasa ku ba za ku yi imani ba, ku gane kafin irin wannan ya same ku? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah tabaraka wa ta'ala bai sanya wannan makircin nasu bai zama rusashe cikin bata. Ay alam yaj'al makrahum wa sa'yahum ay fi takhribil ka'bati, bai sanya wannan makircin nasu ba da aikin da suka yi wajen rusa Ka'aba. Wastijabatu ahliha wasko wastibahati ko wastibahati ahliha fi tadlilin, da yadda kuma mutane suka nuna mutanen cewa suka halatta, suka nuna mutanen su wastibahati ahliha ko fi tadlilin, da yadda suka sauƙaƙa wa mutanen suka ja su suka sa su wajen ɓata. Amma qasadu, wato da aka yadda aka abun nan ɗinsu ko abun nan ba, wastibahati, da yadda mutanen nan suka koma suka fi ahliha fi tadlilin, suka koma cikin ɓata. Amma qasadu ilaihi, na abun da suka yi niyan yi, abun da suka so su yi nan bai yi ba. Hatta lam yasilu ila albaiti, hatta yadda ba su samu dama ba a zuwa kaiwa ɗakin. Wala ila ma araduhu bi kaidihim, ko abin da suka yi niyan, abin da suka yi niyan abun nan. Ai kaga mutanen su sun ɗauka ba komi ba ne, mutanen sun halaka, sun yadda, sun halattar da wannan abun nan cewa ai a abun nan ba komi ba ne wannan batan, wannan abun da suke so su yi ba komi ba ne. Suka mai da mutanen nan suka ga cewa ba wanda bai goya mashi baya ba lokacin da ya taho, ba wanda ya nuna masa cewa wannan abin da zai yi ba daidai ba ne, har ma sai da suka ba da wanda zai raka shi ya nuna masu hanya, suka yi niyan wannan. To amma ba su samu dama ga irin wannan abu da suka yi ba. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan ɗinsu, ya turo masu waɗannan tsuntsaye wanda suke jama'a jama'a, ga su na runduna runduna. Wa ma'ana ababil ai jama'atun kenan, an turo tsuntsayen nan jama'a jama'a, min hahuna wa hahuna, ta nan ta can ko ta ina. Qala Sa'id bin Jubair kana tayran min as-sama'i lam yura qablaha wala ba'daha. Wannan wasu irin tsuntsaye ne wanda aka turo su daga sama a wancan lokacin, gabanin lokacin ba a taba ganin irin su ba, bayan kuma an yi wannan ba a taba ganin irin su ba har yau. Sun wuce, sun yi aikin da Allah ya sa su, kuma sun wuce sun tafi. Ba kafin lokacin ba a taba ganin irin su ba, bayan sun gama aikin ba a taba ganin irin su ba. Wa qala Qatada hiya tayrun sudun, ya ce wasu tsuntsaye ne baƙaƙe, ja'at min qibalil bahar, sun taso daga bakin teku, sai da aka je bakin teku sannan suka taso. Ai faujan faujan, jama'a jama'a, ma kulli ta'irin thalathatu ahjarin, kowane tsuntsu yana ɗauke da wato abun nan ba, wato shine ya abun nan yana ɗauke da duwatsu guda uku. Hajarani fi rijlaihi, duwatsu biyu a kafafunsa, ɗaya na da kafar dama, ɗaya kafa hagu. Wa hajarun fi minqarihi, sannan kuma dutse ɗaya a bakin shi. La yusibu shay'an illa hashamahu, babu wani abu da zai fara sai ya ƙone shi, ya koma ya rukurkushe gaba ɗaya. Wa qila kana tayran khudran, wasu suka ce tsuntsaye ne wasu koraye koraye, Kharajat min al-bahri, ita ma ta fito daga wannan bakin rafi ne. Laha ru'usun ka ru'usus siba, suna da kawuna kaman kawunan namun daji, haka irin kawunan su sifan kansu yake, amma ba taba ganin irin su ba gabanin wannan lokaci, bayan nan ma ba taba ba. Wa qila kana laha kharatim ka kharatim at-tayr, wasu suka ce a'a, suna da baki, wannan bakin nasu kaman ko abun nan gare su, suna da botoramin hanci kaman irin khurtum abun nan gare su, hanci gare su irin kaman na irin kaman kalan hancin giwa, amma irin na tsuntsaye da yadda ka san su. Wa akufun ka akufil kilab, amma abun nan tafunan su, kafafun su da suke da su kamar na karnuka, haka suke, sifa ce mai muni irin wadda take mai ban tsoro. Tarmihim bi hijaratin min sijji, suna jifan su da wasu irin duwatsu na wuta. Wannan shine abun nan ɗinsu. Ay qala Zujaj min sijil ay mimma kutiba alaihimul azabu bihi, na abin da aka rubuta azaba kowa da sunan shi. Wa qala fi sihah, ya ce qalu hiya hijaratun min tinin, aka ce wasu duwatsu ne da laka aka mulmula su, tubikhat bi nari jahannam, wanda aka gasa su da wutar jahannama, saboda aka dole zafin su ya zama na masifa, sun wuce duk inda ake tunani wajen zafi. Maktubun fiha asma'ul qaumi, an rubuta duk sunayen mutanen a jiki, kowa da sunan shi, kowa da yadda dutsen zai je samai. Ya fito ko? Qala Abdurrahman bin Abzi, shi wannan yake cewa min sijil ay minas sama, daga sama ne. Wa hiya alhijaratu allati nazalat ala qaumi Lut, irin wannan duwatsun su aka samu aka ƙara ɗauko su. Kaga shine sai ai ta addu'a kada Allah ya sa ƙara maido wannan abin, domin duwatsun nan su ne nafsu duwatsun lokacin Lut aka wugurge su da shi. To haka kuma aka zo kuma waɗannan ma lokacin waɗannan aka ƙara sako masu da waɗannan duwatsun, sai dai tsuntsayen ne ba a sani ba ko irinsu ɗaya, wallahu alam. Amma dai nafsu duwatsun da aka jefi mutanen Lut da su, haka su ma wannan. Qala Ikrama kanat tarmihim bi hijaratin ma'aha, suna jifan su da wasu duwatsu da suka zo tare da su. Fa idza asaba ahaduhum hajarun, fa idza asaba ahadahum kenan hajarun minha kharaja min aljudri, ai idan mutum na minha ko na yi tsallake? Kharaja bihi ko? Eh, abun nan ba. Wato shi idan abun nan ne, wato idan mutum idan abun nan ne, kanat tarmihim bi hijara, suna jifan su da duwatsu ma'aha wanda suka zo da shi. Fa idza asaba ahadahum hajarun minha kharaja bihi aljadri, idan ya zama na mutum dutsen ya jefi mutum, to sai ya fitar da shi har can wajen abun nan ban, in yana cikin ɗaki ya fitar da shi waje abun nan ba, zai fitar sai ya fasa shi, ya fasa abun nan ɗin shi ya fito ta ciki. Wa kana alhajaru kal himsa wa fawqa al'adasi, shi wannan kaman ƴan ƙwayan wake ne haka, ɗan ƙanana ne, bai kai abun nan ba, bai kai wancan ɗayan abun nan ba, kashi can abun nan nafsul marja, wato shi ɗan ƙanana ne haka, yana da girma kamar dai ƙananan wani ƙwayoyi ne suka kasa kai wake, ƴan ƙananan abun nan ba, na dawa, waken soya ko yawwa, to ya fi kama da wannan, bai kai wake na asalin abun nan ba, amma yana kama da wannan abun nan ƴan ƙananan kamar waken soya ƙanana ƙanana. Waƙila tursilul wahida ay ala ra'sir rajul, wato za ta jefa mutum, wato idan ta wurgi mutum, wannan tsuntsun ina ya ɗauki dutse ɗaya ya wurga ma mutum abun nan ɗinsa zai jefai a kai ne, to fa yasilu lahamuhu wa damuhu, sai ya zamana a lokacin nan gaba ɗaya da jinin mutum da naman shi gaba ɗaya zai narke ne gaba ɗaya, kawai da ta jefi mutum gaba ɗaya zai zuganye gaba ɗaya. Shi nike kalman abun nan ɗin ne, idan ta jefi mutum a ka, to shikenan zai bi ta ƙasan shi, ya bi ta ko'ina, daga nan mutum zai koma yana narkewa kamar yadda ka san a sama abu ruwan batir ko ruwan wani chemical wanda zai riƙa sa mutum yana ɗigewa. To in ta jefi mutum da wannan dutsen sai ya fara ɗigewa, naman shi jini ya zube, sannan nama ya dinga ɗigewa. Wa yabqa izaman khawiya, sai ya koma kawai ƙashi ne tsantsa ƙwarangwal kenan. La lahma alaiha wala jildun wala damun, sai a koma a wannan lokacin sai mutum ya koma ƙwarangwal, ba nama ba fata ba jini gaba ɗaya, an ƙeƙashe kuma an bushe gaba ɗaya. Ai da an ce ƙwarangwal ma dama ba a ganin ƙwarangwal a maganar waɗannan abun.
Fata ta tafi, nama ya tafi, jini ya tafi. To duk wanda ta jefa haka yake ɗigewa, ya fara ɗiga ɗes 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 kawai ya ɗige gaba ɗaya. Fata ta ɗige, nama ya ɗige, sannan komi ya jini ya ƙare gaba ɗaya. Jini ya bushe kawai shi zai ƙeƙashe, sannan fata ta ɗige kuma nama ya ɗige. Haka aka yi masu. A'adhanallahu ajara. Na'am? To ba mu sani ba ko har da giwa ko ba giwan, tunda dai an kashe masu giwan, a kaga shikenan magana ta ƙare. Dama su suka hawo ta, ai ta baiwa Allah ce, ita ba tana controlling ɗinta akai. To an kashe masu ita, a kaga shikenan. Shikenan. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Aka sanya su suka koma. Ai rawa Abu Na'im fi dhalika an Ibn Abbas, shi ya ga wannan magana, shi Fathul Qadir nashi. Wannan shine sharhin abun da yake ƙasa can. Abun nan ne, abun nan ina ne? Ai ja'ala ashabal fil ay kal waraq, ka waraq zar'i, ay idza akalathu dawab. Sai kawai aka sanya waɗannan mutanen giwa suka koma kaman ganyen itace ne wanda dabbobi suka cinye, ya rududduge gaba ɗaya, kaman ganyen itace da aka kakkaɓo masa, suka ci suka tattake shi, haka mutane suka koma. Faramat bihi ay min asfal, aka wurgo su daga sama. An gama, a ce dabbobi sun gama cinyewa, suka rugo shi ƙasa aka tattake. Qala Ibn Abbas ka asfin ma'kul ay katibni, suka koma kaman ƙaiƙayi, shine atibn. Suka koma kaman, yawanci sun koma kaman ƙaiƙayi wanda aka rididdige shi an gama ba shi da amfani. An san ƙaiƙayi ko ɗan Borno mai ƙaiƙayi? Yawwa ɗan Borno, ai ƙarar da nake tambaya. Wala sani bayan ciyawa ba sai ka karantar da shi. An ce mai ƙaiƙayi kawai yayi haka yayi susa, wai shi ne ƙaiƙayi. Yawa ɗan Borno. Awa ai gara kaga ɗan Borno kai nan ne wurin ka na dindindin, kakka kuskura ka ƙara zama baya. Da yanzu kaga na baya kake ina za. Eh to ka gani kuwa, ka gani, ka gani to kaga wannan yanzu inda rubutu aka yi kaga ba za ka gane ba. Kaga shi da amfanin zuwa. Kaga yanzu da aka ce ƙaiƙayi kaga aka kai kai kuwa. To kuma ɗin kaga ba ma'anan ce ba abun nan ba shi ba ne nan. Idan aka ɗauki dawa ko aka ɗauki gero aka sussuka aka cire wannan, aka cire mai amfanin, wannan sauran da aka bari wanda ba amfani za a ba dabbobi su cinye, shi ne ƙaiƙayi. To shi ne tibnu a nan. Ya fito. To kai a garin ku me kake ce mashi? Eh, ko ku ba ku da dawa ne a garin ku? Ba dawa ba gero? Wai me kuka ma fi yi can ne wajen ku? Dankali? Na? Baka sani ba ne to kana taɓa wai garin ku ɗaya ne kai da barista? Na? Eh, haka ne ko? Yawwa, ashe duk da za mu ce ta iske mu je. Awa, ashe za ta ga yana taimaka mai, ashe ka juya ka tambayi ga malama wajen kusa kusa da ku suke gaya wa abin da ake gaya wa yadda abin da kuke noma a garin ku. Duk ka fi su mi? Duk ka fi su riƙe wuri amma baka san abin da kuke noma. Kai ba noma sai dai ka nome, da ba ka kace ran nan. Ba noma sai nomewa. To shi dai ƙaiƙayi wannan abin da ake cirewa, to sai suka koma kamar haka nan. Kaga aka zubar da shi ma wata dabban ma ba irin shi take so ba. Za ga bambanci wajen cin abincin ma, wannan tana son wannan, wannan ma ta son wannan. A gani. To haka aka yi laga-laga da su dai a taƙaice mutum ya gane wannan. Wa rahimallahu al-imam al-Hasan al-Basri. Allah ya ji kan Imam Hasan al-Basri indama qala innahum wa in taqattaqat ay bihimul bighal. Yace su mutane wa in taqtaqat bihimul bighal wa hamlajat bihimul baradhin. Yace inna dhullal ma'siyati la yufariqu qulubahum. Aballahu illa an yadhilla man asahu. Haka Ibn Hasan al-Basri ya ce rahimahullahu ta'ala. Ko maganar nan muhimmiya ce. Yace innahum wa in taqtaqat bihimul bighal. Ko da a ce mutane suna takama suna hawan alfadari, kamar yanzu ka ce manya-manyan motoci suke hawa, wa hamlajat bihimul baradhil, sannan kuma manya-manyan dawakai su ne baradhil, waɗanda ake tayin, waɗanda ake ce masu dokoki Argentina nan ba ɗirka-ɗirka ba ne. Ko da suna yawo suna kaɗawa da mutane cikin gari suna takama, inna dhullal ma'siyati la yufariqu qulubahum, ƙasƙancin zunubi ba zai fita daga zukatansu ba, suna nan sai sun wulaƙanta. Mai laifi wanda suke abun nan ba, shi yasa malam ni'ima addini ita ce ni'imar da tafi kowace ni'ima.
Kada ka riƙa kallo kai Allah ya baka ni'imar addini, kana bautan Allah, kana ƙoƙarin ka karanta Qur'ani, ka samu kai tadabburi. Ɗazun nan muke magana nan cewa mutum ya yi ƙoƙari. Ran nan har magana muka yi aka ce mutum ya ware ma kanshi wasu lokuta muhimmai ta yadda zai samu. Ko ɓoyewa za ka yi a wani wuri, kai yar dabara ka samu waɗannan abubuwan, to ka ɓoye, ka bambanta da waɗanda ba kai ba. Aka ce kaga kamar ranar Alhamis, ranar Litinin, ranar Juma'a, ka ɓoye kanka ka samu yadda za a yi a wani wuri ko kaɗan ne ka karanta wani abu na Ƙur'ani, kai salata Annabi, kai istighfari, ka bambanta da wanda ba kai ba. Ko da ba ka iya yi kullum, to ranar Litinin, ranar Alhamis, ranar Juma'a, ya zama ka samu wannan daman komin yadda za ka kutsa ka ɗan yi wani abu irin wannan. Sannan kuma haka 10 Ramadan gaba ɗayan shi, sannan 10n ƙarshen shi, sannan kuma 10n Zulhijjan nan da muke fuskanta yanzu. Ka dage cikin 10n nan na Zulhijja, duk yadda za ka kutsa ka ɗan samu dama ka ɗan yi wani abu a ciki wanda watakila Allah taimake ka bambanta da wanda ba su yi ba. Ya fito ko? Shine ni'imar addini da ake magana. Shine suke cewa wannan ni'imar addinin nan da kake gani ita ce ni'iman da inda sarakuna za su gano ta, da su da 'ya'yan sarakuna su gano ta, ya ce wallahi la jadaluna bisuyuf, da sun yaƙe mu da takubba kanta. La jadaluna alaiha bisuyuf, da sun yaƙe mu. Na'am? To shine nan suka ce saboda haka dan kaga mutane da manya-manyan abun hawa, wa in taqtaqat bihimul bighal, ka gansu da alfadari suna ta tafiya suna takama, wa hamlajat bihimul baradil, kaga dokuna na haniniya. Kuka alfadari ni ya sunan shi? Kukan alfadari shi yake kukan shi. Ka taba jin kukan alfadari? Na? Ehe. Ehe. Babu. Kai dai ka ce baka da shi, kana da shi ne to dama can, balle ka ce ya bace. Ka ji wai ka ma san shi dan Borno? Ka san ma alfadarin kuwa? Yau wata babu barista ka ji. Wai ka ma san alfadarin tukuna? Dan kada ma a riƙa tafiya ba ma san menene alfadari? Ya fi jaki nauyi? To ya yake shi, wani iri ne kukan shi? Eh? Raki yake ko boda? Can ne raki yake ko boda? Ba bodan gari ba fa. Kukan shi wani iri yake yi shi in ya tashi kuka? Yana yin kuka ne kusa da na jaki ko kusa da na doki ya fi yin kukan shi? Kusa da na jaki? Sun fi kusa da jaki? To shi shine in an hau shi, shi sautin shi na hawa in ana hawa shine tak tak ake ce mashi nashi. In yana tafiya da shi tak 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 yake yi. Shi ko doki hamlaja yake yi. Shi ko yayi kuka yana tafiya kukul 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 kukul, daga nan ya riƙa haniniya, daga nan in ya ga dama ya haniniya na doki haniniya ya wannan kukan nashi. To ko kaga mutane akan wannan, yanzu mu misalin shine manya-manyan ɗibga-ɗibga motocin nan zaka ji bayan ka suna nishi kamar su ture ka. Ko kana cikin taka mota in ta wuce ka su he ka ji kamar korar ka ta daga hanya. Haka ne? To ko kaga mutane na kan wannan, in dai suna saban Allah, kada komi ya burge ka da su. Dan halakakku ne, za su gama wannan abun ne su koma ranar da suka shiga kabari su yi ta ihu. Kama ba mu ce wane ba fa. La yufariqu qulubahum aballahu illa an yadhilla man asahu. Allah ya ƙi, ya riga ya yi alƙawarin cewa sai ya wulaƙanta mai saba masa. Ya fito ko? To shine nan. Allah ya tsare mu. To da aka mu tsaya nan. Kuma wannan maganar mun karanta ta can baya, tana can cikin Adda waddawa na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. To yanzu sai masra'u Abi Lahabin wa zawjatihi. Yanzu duk sanda littafi ya zo an tsaye da wannan kenan. In ya zo koyaushe, duk da ya zo daga nan sai a ce to a aje wannan, sai a naɗe shi a sa shi a cikin garara saboda goron kada ya bushe. Na ya yi fama yawwa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.